من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi da waɗanda muke tare da su a nan, da waɗanda sautinmu ke isa gare su, ina haɗa mu gaba ɗaya a cikin gaisuwa ta addinin musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da jinjinawa da sallamawa da miƙa wuya su tabbata ga Allah Maɗaukaki kuma Ubangijinmu makaɗaici a cikin bauta, wanda baya da abokin tarayya a cikin ayyukansa da kuma ilahantakarsa da sunayensa da siffofinsa. Muna godiya gare shi, shi ya cancanci godiya da yabo namu da na dukkan bayi a yau da gobe da koyaushe. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, wa lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Ya ba mu dama mun haɗu da ku a wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunansa na ibada, masallacin da ke nan Jami'ar Abubakar Tafawa Ɓalewa a nan birnin Bauchi. A yau, bayan wunin 1 ga watan Ramadan, shekaru 1446 tun bayan hijirar annabinsa, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 1 kenan ga watan 3, shekara ta 2025 na ƙidayar miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sake tsawaita kwanakinmu, ya kuma ba mu dama da lafiya. Ɗaya ne daga cikin ni'imominsa, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ni'imominsa a gare mu sun yawaita yadda ba za mu iya ƙididdige su ba, balle mu lissafe su. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yana daga cikin ni'ima da Allah ke yi wa waɗanda ya so a cikin bayinsa, shine ya ba su dama su halarci watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne mai albarka, Wanda kowane musulmi ke fatan Allah ya riskar da ransa da lafiyarsa don ya samu cika abin da Allah ya ce, "Faman shahida minkum shahra falyasum." Kuma saboda ya samu albarka daga cikin albarkatu da Allah ya sa a cikin wannan wata, ko ba komi shine watan Alƙur'ani, wanda a cikinsa aka saukar da Alƙur'anin, kuma a cikinsa ake yawan maimaita da tusa karatun Alƙur'anin tun a da har a yanzu, har yanzu ma gashi muna yi. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sannan kuma kowa zai yi fata a cikin wannan wata, wanda a ciki ne Allah Maɗaukakin Sarki yake fitar da bajet ɗin shekara na abin da zai aiwatar a wannan duniya daga bana zuwa baɗi. Kafin wannan kwanaki na wannan wata su ƙare, Allah Maɗaukakin Sarki zai fito da cikakken bayani na abin da yake ɓoye a cikin littafinsa wanda shi kaɗai yake da shi, Lauhul Mahfuz. Sai ya ciro bayanai na abubuwan da zai gudanar a wannan duniya daga bana zuwa baɗi. A dare ɗaya daga cikin darekun wannan wata, wanda shine Lailatul Qadar. A cikinsa ne Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ya haka a bara da bara waccan da dukkan shekaru, haka zai ci gaba da yi kuma haka zai yi a bana ma. Zai fitar da sunaye na waɗanda za a haifa su shigo duniya. Zai fito da sunaye na waɗanda za su mutu su bar duniya. Zai fito da sunaye na waɗanda za su yi arziki a duniya. Zai fito da sunaye na waɗanda za su yi talauci a duniya. Zai fito da sunaye na waɗanda za su samu mulki da waɗanda za su samu. Komi yana hannun Allah ne, kuma Allah yana zartar da shi a cikin wannan dare. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, amran min indina. Tanazzalu almala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Kowane al'amari da zai faru a duniya a cikin wannan dare Allah yake fitar da shi filla-filla, kuma yake sa mala'ika ya fitar na abin da zai faru da shi a cikin shekara. Muna fata dukan abin da Allah zai rubuta kuma ya ambata kuma ya fitar namu ya zama alkhairi ne. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya karɓi ayyukan da za mu gabatar a cikin wannan wata, ya kuma gafarta kurakuran da muka yi daga na bara zuwa na bana, ya kuma sa kurakuran da za mu yi a nan gaba duk su zama waɗanda zai gafarta mana, kuma har zuwa lokacin da za mu bar wannan duniya mu zama muna matsayin yardaddu ababen yarjewa. Kamar yadda muka saba, bayan godiya ga Allah da miƙa salati da salama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna isar da gaisuwa da addu'ar alkhairi ga dukkan wanda ya cancanci gaisuwa da addu'ar alkhairi, kama daga kan hukumomi da shugabanni waɗanda da sahalewarsu da taimakawansu muke gudanar da al'amura na addini da na rayuwa a cikin sauƙi. Sa'an nan kuma da sauran jagorori waɗanda suke gudanar da harkoki na addini da kuma al'amura na al'ummar musulmi, sawa'un a wannan jami'a ko a sauran wurare cikin garuruwa na musulmi. Sannan kuma haɗa da dukkan waɗanda suke da haƙƙi a kanmu, iyayenmu da sauran dattijai waɗanda suke da daraja a wurinmu, da malamanmu waɗanda suka kuma suke ci gaba da karantar da mu, da kuma dukkan bayin Allah nagartattu, haɗa da ku da kuke zaune a nan, da ɗalibai da malamai da baƙi Maza da mata, Allah ya tara mu a cikin alkhairi da albarkarsa. Kafin mu je ga muƙaddimar abin da za mu karanta a wannan shekara, ga kaɗan daga cikin abin da yake hannuna na waɗansu bayin Allah da suka ɗauki nauyin watsa karatuttukan da za mu gabatar a wannan wata a kafofi na talabijin da rediyo da kuma sauran kafofi na sadarwa. Za mu faɗa saboda waɗanda za su iya kiyaye lokutan domin su saurara, sannan don kuma saboda addu'a ku ta alkhairi ta isa ga waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa wannan aiki na alkhairi. Za mu fara da gidan talabijin na Sunna TV, wanda Alhaji Aminu Shu'aibu Garkuwan Kawoje ya ɗauki nauyi. Za a riƙa sawa kullum da yamma daga ƙarfe 3 zuwa 4 in Allah ya so. Sannan kuma shine ya ɗauki nauyin gidan rediyo na Gift FM da ke Jalingo, jihar Taraba, daga ƙarfe 11 zuwa 12 na rana. Sannan kuma shi ya ɗauki nauyin gidan rediyo na Abubakar Tatari Ali Polytechnic FM Radio Bauchi daga kan ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Sannan kuma shi ya ɗauki nauyin gidan rediyo na Rahama da ke Abuja ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma. Allah ya saka da alkhairi ga Alhaji Aminu Shu'aibu Garkuwan Kawoje, ya gafarta wa iyayensa ya kuma sa a mizaninsu. Na biyu sai bawan Allah da ya ɗauki nauyin a sa a gidan talabijin na Africa TV 3, wato Alhaji Muhammad Tukur Yusuf, wanda shine CEO na Rufai da Yogurt, wanda kullum da yamma ƙarfe 3:30 zuwa ƙarfe 4 a Africa TV. Sannan kuma shi ya ɗauki nauyin gidan rediyo na Freedom Radio da ke Kano ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 3:30 na yamma. Sannan shi ya ɗauki nauyin gidan rediyo na Dala FM ƙarfe 9 da safe zuwa ƙarfe 9:30, Dala FM da ke Kano. Alhaji Muhammad Tukur Yusuf, Allah ya saka masa da alkhairi, ya gafarta wa mahaifinsa da kuma ƙara wa mahaifiyarsa lafiya da nagarta. Na gaba sai Alhaji Muhammad Sambo Hassan, CEO na Boko Group of Companies, wanda shine mai mallakan Boko Fertilizer. Shi ya ɗauki nauyin a gidan rediyo na gidan talabijin na Tauraruwa TV ƙarfe 10 zuwa 11 na dare, da kuma gidan rediyo Jigawa ƙarfe 10, ƙarfe 9 zuwa 10 na safe. Allah ya saka wa Alhaji Muhammad Sambo da alkhairi. Sai kuma gidajen talabijin na Manara TV da kuma gidan talabijin na Albani TV ƙarfe 7 zuwa 8 na yamma, da kuma gidan rediyo na Landmark FM da ke Kwantagora, wanda duka waɗannan guda ukun kamfanin Z&Y T da ke Kano sai suka ɗauki nauyi, da Zaharaddin da Yusuf kenan. Allah ya musu albarka. Bayan su sai kuma gidan rediyo na Aminci FM da ke Kano, wanda Honorable Abdullahi Muhammad Gaya, ɗan majalisar tarayya daga jihar Kano, ya ɗauki nauyi, Allah ya masa sakayya ta alkhairi. Sai kuma gidan rediyo na sai kuma gidan talabijin na DITV Kaduna, wanda Dr. Awal Ahmad da ke zaune a Amerika ya saba ɗaukawa kowace shekara ƙarfe 4 zuwa 5 na asuba. Sai kuma gidan rediyo na Pyramid FM da ke Kano, wanda Gerawa Rice Mill suka saba ɗaukawa, na manta lokacin, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kuma gidan rediyo na Eagle FM Radio da ke nan Bauchi, wanda Wunti Alkhair Foundation ƙarƙashin Alhaji Bala Wunti suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. To ina tsammani yawwa, sai kuma na gaba ɗaya, wato inna uwa ba da mama, Majalisar Shura, wadda ita ce ke jagorantar mu a wannan jami'a akan al'amura na addini, wanda suka saba ɗaukar nauyi a gidan rediyo na Globe FM Bauchi da ƙarfe 8 zuwa 9 na safe. Allah Ubangiji ya yi musu sakayya ta alkhairi da kuma albarkaci jami'ar mu, Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, ya albarkace ku ɗalibanmu, ya albarkaci malamai. Sannan akwai kuma BRC2 FM, lalle na manta na tsallaka, wanda wane? Alhaji Tijjani mazaunin Dubai ke ɗaukan nauyi. Allah ya masa kayya da alkhairi. Karfe nawa? Karfe 4 zuwa 5 na asuba. To Allah ya saka da alkhairi. Idan ba ku manta ba, mun ce da yardar Allah a wannan Ramadan ɗin za mu shiga ne cikin Suratul Isra. Suratul Isra ita ce sura ta 17 daga cikin jerin surorin Alƙur'ani idan ka ɗauko daga Suratul Fatiha. Wannan sura, idan muka yi bayani akan muƙaddimarta, za ku fahimci me yasa muka zaɓi mu yi ta, muka tsallake Suratul Nahl da yanzu a cikin karatunmu na tafsiri wanda muke gabatarwa na mako-mako muke cikin Suratul Hijir. Muka ce a can za mu ci gaba mu gama da Suratul Hijir, mu kuma ɗora da Suratul Nahl a can, amma a nan kai tsaye za mu zo makwabciyan Suratul Nahl ɗin, wato Suratul Isra, da ita za mu fara da yardar Allah. Wannan sura, Suratul Isra, za mu yi bayani akan muƙaddimarta, amma kafin nan bari mu ɗan ji me Allah ya ce a cikinta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد هو السميع البصير.
Na'am.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين.
Na'am.
لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. بنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Barakallahu fik. Wannan sura ita ce Suratul Isra. Wannan sura ana kiranta da wannan suna ya fara buɗe ta da bayani akan jigon saƙon da take ƙunshe da shi, shine bayani akan tafiyar nan mai ban mamaki da Allah ya yi da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin dare ɗaya, wanda wannan tafiya ta cikin dare shi ake kira al-Isra. Da Larabci idan an yi tafiya da daddare ana kiransa al-Isra. Asra yusri isra'an, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli. Shi yasa a nan ma ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan. Don haka idan aka yi tafiya a cikin dare sai ana ce masa Isra. Wannan tafiya da Allah Maɗaukakin sarki bai faɗe ta a ko'ina ba a cikin Alƙur'ani sai a nan, shi yasa aka sa ma surar sunan wannan tafiya al-Isra. Wannan sura a cikin jerin gwanon saukar da surori na Alƙur'ani ita ce ta 50. An saukar da ita ne bayan an saukar da Suratul Qasas kafin a saukar da Suratu Yunus. Sannan wannan sura an saukar da ita ne a Makka bisa zancen mafi yawan malamai. Duk da a cikin malamai akwai waɗanda suke gani akwai waɗansu ayoyin a cikinta waɗanda su a Madina aka saukar da su. Amma zancen da ya fi rinjaye shine a Makka aka saukar da ita gaba ɗaya. Amma an saukar da ita ne ana gab da kusa da yin hijira, wajejen shekara ta 12 bayan cikan annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura tana ƙunshe da ayoyi 111 a ƙidayar malaman Kufa. Amma a ƙidayar malaman Makka da na Basra da na Sham aya 110 ne. Akwai ayoyi biyu da ake haɗa su a wuri ɗaya, don haka sai ta zama aya 110, idan kuma ka raba su sai su zama 111 a kira'ar malaman Kufa. Wannan sura tana ƙunshe da kalmomi guda 1556, tana kuma ƙunshe da harufa guda 6565. Sannan wannan sura tana da falala ta musamman da har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake ambatonta da wani ambato na musamman. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan sura da ita da makotanta guda biyu, wato Suratul Kahf da Suratul Maryam, yanda suke jere ɗin nan, ya ce innahunna min al-itaq al-uwal, suna ɗaya daga cikin surori, wato tsofaffin surori na farko-farko.
Ya faɗi haka ne a Madina. Sannan kuma ya ce wa hunna min tiladi, suna ɗaya daga cikin surori na waɗanda muka taso tare tun da, tun tale-tale, tun a Makka muke tare, gashi yanzu ma mun zo Madina har yanzu ana tare da su. Sannan kuma hadisi a cikin Musnad na Imamu Ahmad daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kowane dare kafin ya yi bacci yana karanta suratul Isra da suratul Zumar. Wannan sura tana ƙunshe da darussa manya-manya, amma za mu yi ƙoƙarin har haɗe darussan nan mu kakkasa su a cikin waɗannan kwanaki, idan har Allah ya sa za mu iya gama ta a cikin darussa guda 10. Kowane darasi sai gwargwadon abin da Allah ya sa zai iya ɗaukawa na karatu. Darasi wanda sura ta buɗe da shi shine wannan sura za ta nuna mana girman Allah. Wato wannan sura kana iya cewa ta yi tarbiyyar ɗan adam ne akan rayuwar addini gaba ɗaya daga farkonsa har ƙarshensa. Idan kun bi ni sannu a hankali za ku gane haka. Kuma kai ka ce ta karantar da addini gaba ɗayansa ne, amma a summary. Ta yi bayani akan girman Allah, wanda shine abu na farko a addinin musulunci. Shi yasa ta fara buɗe surar da girmama Allah, da kambama shi, da yi masa kirari, da yin tasbihi gare shi, subhanallazi asra bi abdihi. Sannan kuma ta ƙare surar kuma da girmama Allah da cewa wa kabbirhu takbira. Don haka ta fara da tasbihi, ta gama da kabbara. Subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar. Shi yasa Allah ya ce wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Kaga wa qul alhamdulillahi, kaga alhamdulillah, wa kabbirhu Allahu akbar, ta fara kuma da subhanallah. Sannan kuma a cikinta akwai kuma inda Allah maɗaukakin sarki yawa kansa kirari a wurare daban-daban, kamar faɗin Allah ta'ala, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula, subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira, tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kaga duk wannan magana ne akan girmama Allah. Darasi na biyu da wannan sura za ta karantar da mu shine bayani akan matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma darajarsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama darajarsa a cikin dukkan bayin Allah ta kai ƙololuwan da babu wani bawan Allah da ya kai ballantana ya zarce shi. Shi yasa bayan Allah ya yi wa kansa kirari sai ya kawo sunan manzan, sai ya kawo siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, subhanallazi asra, sai ce bi abdihi. Ai kuwa ma bawan Allah ne, amma wannan bawan na musamman ne, shine abduhu wa rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya nuna darajarsa ta hanyar ɗaukaka shi a yi wannan tafiya da shi, tafiya mai ban mamaki. Wata tafiya ce wadda a tarihin bil'adama ba a taɓa yin wani abin mamaki da zai iya gagarar hankali na ɗan adam ba kamar wannan tafiya. Yana daga cikin manya-manyan mu'ujizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ce a cikin dare ɗaya Allah ya sa a yi tafiya da shi, tafiyar da a lokacin ake yin wata 2 kafin a isa daga masallacin Allah mai alfarma na ɗakin Ka'aba zuwa masallacin Allah na Baitul Maqdis. Aka yi tafiyar aka isa, sannan daga wurin kuma aka tashi zuwa sama, ba a tsaya ba sai da aka wuce sammai guda 7 aka je har zuwa Sidratul Muntaha. Kuma duk wannan aka gama a cikin dare ɗaya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo duniyar mu wannan ƙasar, ya koma wancan masallacin har ya ja annabawa sallar asuba.
Wannan duka an yi ne a cikin dare ɗaya. In ba don Allah ne ya faɗa ba a cikin Alƙur'ani, wa man asdaqu min Allahi haditha, inda ba don ana magana akan manzan Allah bane sallallahu alaihi wa sallama, wanda bi abdihi laylan min almasjidil haram, inda ba don wannan ba, ba zai taɓa yiwuwa a hankali a yi irin wannan tafiya da ɗan adam ba. Daga nan inda ya fi kusa da mu a cikin abubuwa na wannan kauni, in za ka kwatanta, ka kwatanta a kimiyyance don ka gane girman al'amarin. Daga nan zuwa wata kaɗai, wanda shine mafi kusa da mu a cikin halittun Allah da ɗan adam har ya iya zuwa, kilomita 384,000 ne, wanda idan za a je shi da jirgin sama, ba irin na aircraft ba, spacecraft wanda ke iya gudun kilomita 380 a cikin awa ɗaya, zai yi gudun kwana 3 ne kafin ya isa inda wata take. Daga wata kuma ba komi ba ne in za ka ƙara yin sama. Daga nan kuma zuwa rana tafiyar kilomita miliyan 150 ne. Rana kuma ba komi ba ce, ɗaya take daga cikin 'yan ƙananan ƙananan taurari da ba su kai komi ba a cikin Milky Way galaxy. Idan ka tashi daga nan ƙasa za ka tafi inda tsakiyar Milky Way galaxy, tsakiyarsa kawai, wanda rana ɗaya ce daga cikin taurari guda biliyan 2 a cikin Milky Way galaxy. Daga nan zuwa tsakiyarsa kaɗai tafiyar 26,000 light years ne. Tafiyar haske, ba tafiyar jirgin sama ba. In zan kwatanta maka haske, in ce maka idan ka kunna tocila in ana duhu, daga nan zuwa ya je bango, za ka iya ƙirga saurin da ya kafin ya isa ya daki bangon? To irin wannan gudun ne za a yi shekara 25 ana yi kafin a isa tsakiyar Milky Way galaxy. Idan kuma Milky Way ɗin za a ratsa shi daga farkonsa zuwa, domin mu muna ɗan wani lungu ne daga nan zuwa tsakiya kawai na faɗa, amma in za a ratsa shi daga farkonsa zuwa ƙarshensa 100,000 light years ne. Shekara 100,000 za a yi idan aka kunna haske kafin ya isa ƙarshe. To wannan Milky Way galaxy ɗaya ne daga cikin galaxies waɗanda Allah ya halitta, wanda a yanzu an gano sama da biliyan 2. Idan ka harhaɗa su kuma ka tattara su, ka tattara su, ana gani akwai irinsu, irinsu, irinsu da Allah ya yi duniyoyi wanda a cikin kowace akwai nata adadin duniyan wanda suke in billions. Su kuma ka tara su har ma ana gani yanzu duniyar ma ba ma universe ba ne, yanzu ana gani multiverse ne, duniyoyi ne da ya fi ƙarfin iya ɗan adam abin da zai iya ganewa. Wannan duka a cikin wato abin da ake iya tsinkaya ne a iya tunanin ta yiwu akwai shi. To amma duk wannan universe da kake ji ana faɗan nan, tsakanin nan ne zuwa sama ta ɗaya, don ba abin da ɗan adam zai iya leƙowa da ya wuce iya sama ta ɗaya. To amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka tashi da shi aka yi wannan tafiya, aka tafi sama ta ɗaya, aka ƙwanƙwasa, aka buɗe, ya haɗu da Annabi Adamu, aka gaisa, aka wuce, aka je sama ta biyu, ya haɗu da annabi Yahya da annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam. Aka wuce ya je sama ta uku, ya haɗu da Annabi Yusuf alaihi salam. Ya wuce daga wurin, haka ya riƙa tafiya har sai da ya je sama ta bakwai, inda ya haɗu da Annabi Ibrahimu alaihi salam. Ya wuce wurin, aka tafi Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa. Aka gama wannan abubuwa, fa auha ila abdihi ma auha. Tattaunawar da za su yi da Ubangiji wanda Allah ya masa wahayi a ciki ya gama, kuma suka tattaro da mala'ika Jibrilu, suka sake saukowa, suka dawo daga inda suka tashi, ya sake ɗaukan dokinsa na Alburak Ya sake dagowa Makka kuma aka wayi gari tare da shi. Wannan tafiya in ba don Allah ne ya faɗa ba, hankalinka ba zai taɓa iya aunawa ba. Don haka wannan tafiyar ta fi ƙarfin abin da kimiyya za ta iya kwatantawa na gudu. So da iya abin da yanzu kimiyya ta sani shine a ce ana ƙidayar abu da speed of light. Don aka wuce wannan, saboda in ka ce ta haske ana maka maganan za a yi shekara 100,000 kafin a ratsa Milky Way galaxy. Galaxies ɗin nan kuma ana gani sun kai trillions. Sannan kafin ka je jikin sama ta ɗaya, waɗansu daga cikin za su iya tsammanin an ce sammai ɗin nan wai waɗannan duniyoyin ne. Waɗannan duniyoyi da kuka sani guda tara, waɗannan dukkansu ƙananan ƙananan duniyoyi ne da suke kewaye da rana, wanda kuma su ba komi ba ne in ka haɗa da duniyoyin da suke tare da manya-manyan taurari, waɗanda su kuma mallahu biha alim, Allah ne kaɗai ya san me ya ajiye a can. Don haka irin wannan doguwar tafiya kaga ta kai Allah ya ba da labari a kanta. Don haka bayani akan wannan tafiya da yardar Allah yana cikin darasin da za mu ji na musamman, menene darussa na addini da za mu ɗauka a cikin wannan tafiya da Allah ya ɗauki Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da ruhinsa da gangan jikinsa aka yi tafiyar kuma aka dawo. Bayan wannan za mu ji darasi na musamman akan al'amura na addini, kama tun daga tauhidi zuwa aƙida zuwa sauran abubuwa na addini na ibada da akhlaq. A cikin tauhidi, kamar yadda kowace sura daga cikin surori na Alƙur'ani suke karantar da kaɗaita Allah a ɓangaren rububiyya da uluhiyya da al'asma'u was sifat, ita ma wannan sura ta karantar da mu wato kaɗaita Allah a ɓangaren rububiyarsa, wato ayyukan da shi kaɗai yake yi, kamar halitta, kamar kula da halittar, kamar ɗaukar nauyin halittar. A cikin wannan sura akwai ayoyi kamar waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatan layl, bayani akan ayoyin Allah da suke cikin dare da ayoyin Allah da suke cikin yini. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada sinina wal hisab. Sannan kuma bayani akan ayyukan Ubangiji na tafiyar da abun hawa akan ruwa. Rabbukum alladhi yuzji lakumul fulka fil bahri litabtaghu min fadli innahu kana bikum rahima. Da kuma yadda Allah madaukakin sarki yayi halitta, awalam yarau anna alladhi khalaqa as-samawati wal arda qadir ala an yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi fa aba adh-dhalimuna illa kufura. Da kuma bayani akan yadda Allah ke ɗaukan nauyin ciyar da duniya gaba ɗaya tun daga ran da ya fara halitta har zuwa yau. Ba a taɓa samun lokacin da duniya ta jin yunwa kowa ya mutu Allah ya sake wasu ba, saboda abin da ke bayarwa ya ƙare. A'a, tun daga yadda Allah ya fara halitta, tun lokacin population ɗin duniya mutum ɗaya ne, aka ƙaru biyu, aka kai har zuwa yanzu bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Duniya yanzu ta kai sama da biliyan 8. Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana rabbuka kana al-insanu qatura. Waɗannan duka kaɗan ne daga cikin ayoyi da suke koyar da mu yadda Allah ke gudanar da kauni, yadda Allah ke yin halittu kuma ya kula da halittar. Tauhidul uluhiyya yana cikin tauhidin da wannan sura ta karantar, kamar yadda sauran surori na Alƙur'ani suka karantar, shine kaɗaita Allah akan bautar Allah, ta yadda tunda Allah shi kaɗai ya yi halittu kuma yake kula da halittun, to shi kaɗai ya cancanta a bauta masa bauta da gaskiya. Ayoyi kamar la taj'al ma'allahi ilahan akhara fataq'uda mazmuman makhdula, da wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, da wala taj'al ma'allahi ilahan akhara fatulqa fi jahannama maluman mahsura, maluman maluman madhura. Duk waɗannan ayoyi ayoyi ne da suke yin magana akan kaɗaita Allah a cikin uluhiyarsa.
Haka kuma kaɗaita Allah a cikin al'asma, sunayensa, wasifat, da siffofin Allah. Siffofin Allah waɗanda da su ne ya gagari kowa kuma ya fi kowa, kamar yadda ya fi komi. Kamar siffar Allah ta sanin komi da kowa, rabbukum a'lamu bikum, da kuma rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, da kuma wa rabbukum a'lamu biman fis samawati wal ard, da kuma faɗin Allah ta'ala, qul ud'u Allah aw ud'u Rahman. Kaga sunayen Allah sun fito, ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Wannan kaɗan ne daga cikin abinda wannan sura za ta karantar da mu na tauhidi. Yana daga cikin kuma abinda wannan sura za ta karantar da mu shine bayani akan darajar Alƙur'ani da kuma falalar Alƙur'ani da kuma abinda Alƙur'ani yake ƙunshe da shi na hikimomi da darajoji waɗanda Allah bai taɓa saukar da wani littafi da ke ƙunshe da maganganunsa da suka fi daraja irin na Alƙur'ani ba. A cikin wannan sura akwai ayoyi da yawa da suka karantar da mu darajar Alƙur'ani, kamar yadda Alƙur'ani yake zama jagora wajen shiriya. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Da kuma bayani akan yadda mutanen duniya za su iya amfana da wannan Alƙur'ani, su samu komi da suke buƙata a ciki na amfanin duniya da lahira, su wa'aztu akan addini, su amfana akan al'amuran duniya. Amma kuma ba kowa bane ya gane wannan. Walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal fa aba aktharun nasi illa nufura. Da kuma inda Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa wannan Alƙur'ani tabbas daga Allah yake. Da za a yi wato conference na duniya a tara dukkan zakakuran masu ilimi da mutanen farko da na ƙarshe, da aljanunsu da mutanensu, da mutanen da za su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu da waɗanda za su yi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa, saboda a samar da kwatankwacin Alƙur'ani. Allah ya ce duk duniya ba za su iya ba ko da ana ba wa juna satar amsa. Qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Sannan da kuma inda wannan sura za ta karantar da mu yadda ake amfani da ayoyin Alƙur'ani wajen neman waraka da yin jinya. Karanta wani ɓangare na Alƙur'ani domin ka yi maganin ciwon da magani na tayiwu na modern medicine ba zai iya maka maganinsa ba, amma Alƙur'ani sai ya maka cikin wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Da kuma yadda Allah madaukakin sarki ya mana bayani akan Alƙur'ani yana da laƙani da yawa na sirrin da zai iya kare ka daga kowace irin fitina da kowane fitinannen mutum a duniya. Idan ka karanta Alƙur'ani, ka riƙe Alƙur'ani, to ka sama wa kanka garkuwa da kandagarki, ba wani da zai iya ratsa wannan garkuwar ballantana ya iya cutar da kai. Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Da kuma sauran ayoyi a cikin wannan sura da suke magana akan Alƙur'ani. Sannan kuma wannan sura daga cikin darussanta akwai darasi da suran nan ta yi na musamman akan Banu Isra'ila. Yana daga cikin darussa na farko-farko da za mu ji a cikin wannan sura da yardar Allah shine tonon asiri da Allah ya yi wa Banu Isra'ila, wanda za ku ji ɓaro-ɓaro daga an fara karanta waɗannan ayoyi za ku gane su wane ne Banu Isra'ila da ake nufi. Ga sunan a nan kusa da mu, amma Allah maɗaukakin sarki ya faɗi komi, duk abin da suke yi na ta'addanci da ta'asa da suke yi a yau, da wanda suka yi jiya, da ma wanda za su yi gobe, duk Allah ya riga ya ba da labari filla-filla a cikin wannan sura. Wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitab La tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna 'uluwan kabira fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna 'alaykum 'ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyari wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakum al-karrata 'alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira. Waɗannan ayoyi da jerinsu sun yi magana ne akan ta'addanci guda biyu da Banu Isra'ila za su yi. Sun gama yin ɗaya tun a zamanin da, saura ɗayan Allah ya ce za su yi sai sun kai ƙarshe tukun kafin su kai lokacin da Allah zai riƙe maƙogwaronsu. Fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra wa liyutabbiru ma alaw tatbira. Don haka duk abin da ake gani akwai sauran aiki, amma Alƙur'ani zai gaya mana yaya za a ƙare da yardar Allah za mu ji a cikin wannan sura. Sannan kuma a cikin wannan sura Allah zai gaya mana wani abu na falalar Annabi Musa alaihi salam, wanda shine jagoran annabawa cikin annabawan Bani Isra'ila. Shi yasa tunda wannan surar ta yi bayani sosai akan Banu Isra'ila kuma ta tona asirinsu, to Annabi Musa kuma shine wanda ya jagoranci annabawa akan ƙwatar 'yancin Banu Isra'ila, kuma daga baya suka fara yi masa ta'addanci, suka masa tawaye, suka yi masa dukkan ta'annati cikin abin da ya fi muni ga abin da aka yi wa kowane annabi. To sai Allah ya ambace shi a cikin wannan sura har sau biyu, kuma ya haɗa shi da Banu Isra'ila. Wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila Allah tattakhidhu min duni wakila. Da kuma can gaba, wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mas'ura. Sannan daga cikin darussan da za mu fahimta a cikin wannan sura akwai bayani akan rayuwar ɗan adam. Rayuwar ɗan adam tun daga farkon tushensa har zuwa yadda yake rayuwa a wannan duniya da ɗabi'un ɗan adam, da yadda mutane suke bambanta a wajen hali da ɗabi'a da rayuwa da addini da rashin addini, da kuma yaya ɗan adam zai ƙare, yayi mai kyau ko yayi mai muni, yaya ƙarshensa yake ƙarewa. Saboda ka ɗauki darasi ka san bisa ga shiryarwar wannan sura wace irin rayuwa ya kamata ka yi a matsayinka na ɗan adam. Ta ɗauko tun daga tarihin ɗan adam na farko, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Sannan kuma ta yi bayani akan yadda ɗabi'ar ɗan adam take, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fi kowa sanin ɗan adam, don haka shi zai fi kowa yin bayani akan bawansa. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Allah ya ce lallai ya kewaye mutane wajen sanin su, sani na keke da keke, ba wanda ya san ɗan adam kamar ubangijin ɗan adam. Sannan Allah ya ce to ga kaɗan daga cikin ɗabi'un ɗan adam akan son alheri da ƙin sharri da tsananin kwaɗayi da mayata akan ne yayin sharri wa kansa, wa yad'ul insanu bishar du'a'ahu bil khair. Da kuma faɗin Allah ta'ala dangane da ɗan adam, wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi wa idza massahu sharru kana ya'usa. Da kuma faɗin Allah ta'ala ƙarshen yadda ɗan adam zai ƙare, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Inda rayuwar za ta ƙare kenan, a ce da kai iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Sannan Allah ya gama da yadda ɗan adam ya kamata ya zauna ya gane man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Sannan Allah ya yi bayani akan babban abokin adawar ɗan adam shine shedan. Allah ya yi bayani akan shedan da yadda ɗan adam ya ƙullaci, da yadda shedan ya ƙullaci ɗan adam da shirye-shiryensa da kaidinsa akan ɗan adam, da kuma yadda Allah ya tona asirinsa, yadda in kai kana da imani zaka gane hasken Qur'ani don ka san yaya zaka yi mu'amala da shaiɗan. Shin zaka karɓe shi ku yi mu'amala tare, ko kuma zaka ɗauke shi a matsayin abokin gaba kamar yadda Allah ya ce. Allah ba da labarinsa a cikin wannan sura ya ce illa iblisa qala a asjudu liman khalaqata tina qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya.
La in akhartani ila yawmil qiyamah la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya yi magana akan ya ce a gaya wa mutane su san yadda za su zauna da shaidan. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Sannan kuma darasi na gaba zai mana bayani akan yadda wato Allah maɗaukakin sarki yake gyaran ɗan adam, shine al-islah, yadda wannan sura za ta gyara ɗan adam, gyara ta fuskar addini da aƙida da imani da alaƙa tsakaninka da Ubangiji, gyara ta fuskar ibada, gyara ta fuskar a sa ka ka yi, a hana ka ka bari, gyara ta fuskar ɗabi'u, gyara ta fuskar zamantakewa, gyara ta fuskar siyasa, gyara ta fuskar tattalin arziki, gyara ta fuskar wato duk wani ɓangare na zamantakewar ɗan adam. Wannan sura ta taɓo daga cikinsu ɓangare na addini da kuma abubuwan da Allah ya haramta kamar kisan kai, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kamar zina, wala taqrabu zina, kamar cin dukiyar maraya, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Sannan kuma wannan sura ta yi magana akan gyaran ɗabi'un ɗan adam, yadda mutum zai zama mai ɗabi'u da halayya masu kyau, in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura, da yadda mutum zai zama yana da humility da humbleness, rayuwa a cikin kaskantar da kai da rashin nuna girman kai, wala tamshi fil ardi maraha, da kuma yadda ya kamata mutum ya riƙa kiyaye haƙoƙi, haƙoƙi na duk ma'abota haƙƙi, tun daga kan haƙƙin iyaye, wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, da haƙoƙin ƴaƴa, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, da haƙoƙin dangi, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin, da haƙoƙin abokan zama da makota, da kuma haƙoƙin mutanen da suke ƙarƙashin mutane a gwamnatance, da kuma 'yan kasuwa yadda za su mu'amalanci mutane, wa auful kaila wal mizana bil qist, da kuma wa auful kaila idza kiltum wazinu bil qistasil mustaqim, da kuma yadda kowane mutum a duniya zai mu'amalanci kowa. Dukkan wannan sura ta yi bayani a kansu. Sannan kuma cikamakin haka shine yadda surar ta nuna cewa ka zaɓi wanda kake so, ko ka yi imani ko ka yi kafirci, duk wanda kake so ka ɗauka. In za ka yi aiki da shiriyar da ke cikin wannan sura, to Allah maɗaukakin sarki ya faɗi duk kafircin da za ka yi ba za ka kai kafircin waɗanda suka yi kafirci a baya ba, da abubuwan da suka yi ta'anniti da abin da suka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har zuwa ƙarshen ayoyin. Da kuma in kuma za ka yi imani, to duk imanin ka shi ma akwai waɗanda suka fi ka a baya. Innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil adqani sujjada. Don haka in za ka ɗauki imani, ka ɗauki imani. Idan za ka ɗauki kafirci, ka ɗauki kafirci. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Daga darasin gobe da yardar Allah za mu fara shiga cikin wannan sura. Allah Ubangiji ya karɓi aikinmu na ƙwarai, ya gafarta mana kurakurai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.